Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana lafiya. So muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. So za mu shiga darasin candlestick gadan-gadan. So ba tare da ɓata lokaci ba, yana da kyau karatun candlestick ka tsaya ka fahimce shi da kyau. Domin in ka tsaya ka fahimce shi da kyau, a lokacin za ka ji ka ƙara samun wani ƙarfin gwiwa na zama ka iya trading. So mun yi karatu da yawa a ta baya na zane, na zanen chart yadda yake tafiya. So wannan kuma zanen mun yi karatu ne a kamar idan za ka yi trading irin long trade haka sosai. So amma wannan misali zai ɗan shiga ya ɗan yi 'yan mintuna haka, ya ɗan zuba kuɗinsa zuwa 'yan mintuna ya fita haka, ko irin in awanni haka yana kallon kasuwa. So wannan yana da kyau ya karanci candlestick. So candlestick suna da yawan gaske, wanda kuma yanzu muka fara. So amma kuma za mu ɗauko waɗanda suka ɗan fiye faruwa da kuma confirm nasu, wanda suka ɗan fiye faruwa a kasuwa. So shi yasa na fara cewa bari za mu fara karatu da abin da ake kira da morning star da evening star. Za ka ji wannan suna zai ma daɗin lissafi. Idan aka ce ma morning, ka san cewa safiya ne. So ka san in safiya ta yi, abin da zai faru yamma ne zai faru. Daman daga safiya yamma za a tafi. Haka idan ka samu closing na morning star, so daman kaya za su yi sama ne. Idan kuma ka samu na evening star, so da kuma ka san kuma kaya za su yi down trend ne. So da kyau, yanzu zan fara da morning star. Shi morning star, da meye da meye yake haddasa morning star? Akwai abubuwan da suke haddasa morning star. Candle uku ne suke haddasa morning star. In ka samu lokacin da kaya suke yin down trading, lokacin da kaya suke down trading, sai ka samu babban candle. Kana samun babban candlestick kamar irin daman lokacin da kaya suke yin down trade, ka san ai jajayen candle ake samu. To idan ka samu jan candle babba kamar wannan wanda na sa, so sai ka samu kuma ƙarami. Da ka samu wannan ƙarami ɗin, so wannan ƙaramin candle ɗin da ka samu, in ma ya kasance ja, zai iya kasancewa ja a wannan lokaci ɗin, sannan kuma zai iya kasancewa green kamar yadda muka sa, kore kenan. So almuhim ka sai samu ƙaramin candle, sannan wannan ƙaramin candle ɗin ya kasance an samu gap a tsakankaninsu. Za ga akwai wata 'yan mafitar hanya da za mu fita a ta nan gurin. Wannan shine gap down. So ya kasance an samu gap down a ta ciki, sannan kuma sai a samu wato ko bullish candle, wato ko green candle ƙato kenan. Yawwa, so idan aka samu wato ko green candle ɗin, shi ma ya kasance akwai gap ɗinsa. Ta yiwuwa in ka shiga kasuwa ka gap ɗin ɗan mitsitsi ne. So almuhim dai ya kasance an samu gap a tsakankanin su. In aka samu gap a tsakankanin su, to shine aka samu morning star. Sannan kuma idan aka samu morning star, me zai faru? Wato ko bullish trade ne zai faru, kaya za su ƙara ɗagawa izuwa sama. Amma kafin kaya su ɗaga zuwa sama, ya kasance wato ko gap ɗin nan an same su. An samu gap, aka yi gap ɗin, kaga ɗan mitsitsi ne kamar haka, amma ya kasance an samu gap. Sai wani ƙarin karatu wanda yana da muhimmanci ka sani, amma saboda ka fahimci upper shadow da lower shadow ne, ka fahimci upper shadow da lower shadow ne. Idan ka lura daga sama, zaka ga wani ɗan tsinke kafin body. Daga nan gurin zuwa nan gurin zaka ga shine body, shine body. So sai wani ɗan tsinke, ta yiwuwa ka samu tsinken ƙato, wannan ɗan tsinken ƙato, ko kuma ka samu tsinken ɗan ƙarami kamar irin wannan wanda muka nuna. Su wannan tsinken yana da suna, wannan tsinken da ka gani yana da suna. Almuhimmi, waɗannan candle guda uku su ne wato ko morning star. Sunan waɗannan abubuwan da ka gani a ta sama, idan ka gan shi a ƙasa, shine lower shadow.
Ko da ma misali ka gan shi a green candle ne ko red candle, lower shadow sunansa na ƙasa, shi kuma wannan na sama sunan shi upper shadow. Ta yiwuwa ka riƙe. So da kyau, kamar yadda kuke gani a screen, gashi nan upper shadow da kuma lower shadow, sannan kuma ga kuma body. Zaka ga body gashi nan, ga upper shadow, sannan kuma ga lower shadow. Da kyau, sai ka riƙe, sai ka tsaya ka kalle su da kyau. Sannan kuma ga na bullish nan, ga kuma na bearish nan. Sannan kuma za ku ga an sa opening da kuma closing. Za ku ga opening da closing, opening da closing, ga su nan kun gani. Za ku ga opening na closing, za ku ga opening na green candle, ga kuma opening na red candle. Za ku gani ga kuma closing ɗinsa, ga opening ɗinsa, kowanne ga shi nan. Sannan kuma ga body ɗinsa. Da kyau. Idan ka duba, zan ƙara muku haske akan opening da closing. Za ka lura da kyau, za ka gani a ta nan gurin. A ta nan gurin za ka gani wannan gurin inda kamar hoton da ya wuce a baya, za ku ga shi ne closing ɗin red candle. Su dama ai red candle idan aka same su, za ku ga ai aka ke tafiya. Daga sama yake farawa, ya dinka haka, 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 ya dinka haka. So idan ya daina hakan, shine aka samu closing ɗin. Shi kuma green candle, shi kuma daman ai ta ƙasa yake farawa, misali haka. Ya dinka haka, ya dinka haka, ya dinka haka, ya dinka tashi, yana tashi, yana tashi, yana tashi, yana tashi, yana tashi haka. Sai ka ga yayi closing, ya fita. So haka ake samun closing. Ma'ana ya fara ta ƙasa, ya yi opening ta ƙasa, ya je sama, ya yi closing. Shi kuma red candle, shi kuma ya fara ta sama, ya yi ƙasa, shi kuma ya yi closing. Haka opening da closing yake. So yanda ake samun upper shadow ɗin nan ko kuma lower shadow ɗin nan, ai in ka shiga candles za ka gani wani za ka ga upper shadow sa zungurere ne, wani za ka ga upper shadow sa kuma kamar wato ko ɗan ƙarami ne, wani za ka gansa, za ka ga wayansu manya-manya ne. Almuhim, wannan upper shadow ɗin ba shine mai muhim ka sani ba, ba shine mai muhimmancin ka sani ba. Body shine yake da muhimmanci ka sani. Wato ko an samu big body kenan, an samu big body kenan, sannan kuma aka samu small body. Da haka shi upper shadow ko lower shadow, daga kan upper shadow zuwa lower shadow shine tsayin candle ɗin. Kaga misali a ce daga kan nan layin, bari in buga muku misali, in ja layi haka misali yadda za ku fahimtar sa. Bari in sa layi misali yadda za ku fahimtar ta. Misali a ce misali daga kan nan gurin, lokacin da candle nawa ya yi opening, za mu buga misali da za mu buga da green candle. So lokacin da ya yi opening ta nan, ai za ku ga sama yake yi. To saman da yake yi, a ce misali ya taɓa layi na. So da ya taɓa kan layi na, so sai kuma ya dawo. Za ku ga yana dawowa ƙasa ya sama, ya dawo ƙasa ya sama. So in ya dawo ƙasa, an samu wanda ya sai da kaya ne. In kuma ya sama, za ga kuma an samu wanda ya sai kaya ne. Yasa lokacin da kaya suke sama, daman kuma ana samun masu siya ne, suna sama, suna sama, suna sama. So lokacin da misali ya yi sama ya zo har ta nan gurin, so idan dai ba a samu mai siyarwa ba, in ba a samu mai siyarwa ba, za ku ga wato ko an samu kamar irin wannan candle ɗin. Za ku ga an samu irin haka, sannan kuma an samu haka. Za ga an samu irin wannan candle ɗin. To yayi opening, yayi sama, sai da ya ji har ta kan lower shadow, da ya ji har ta kan lower shadow ɗin tukuna sai ya dawo, sai ya dawo. Za ga wani candle ɗin kuma an same shi ta haka. Za ga an same shi ta haka, amma upper shadow sa haka ne. Za gani? So haka ya danganta da yanayin da aka samu. Sannan kuma wani candle ɗin in ka shiga misali bodin sa, za ka gani ta tsakiya ne haka yake. Za ga bodin sa ta tsakiya ne haka, yana da lower shadow babba, wanda duk za mu zo kan karatun candle na upper shadow da lower shadow. To da yake upper shadow da lower shadow ba shine mai muhimmancin ba. Mai muhimmanci shine ka riƙe gun closing. Candle kaza da candle kaza shine closing. Sai ka riƙe irin wannan design ɗin ma, misali zai ma wahalan ganewa candle. So ka riƙe irin wannan design ɗin, ka riƙe su, ga su. In ka riƙe su, so a wannan lokaci zaka iya shiga kasuwa, zaka sai kaya. Wannan wajen siyan kaya ne. Morning star kenan. So sai evening star. Evening star Shine wato ko lokacin da kaya suke yin up trading shine ake samun evening star. So lokacin da kaya suke up trading, na gaya muku, ma'ana a samu babban candle amma green, kore kenan. So idan aka samu kore, sannan kuma ya a samu small, in aka samu small sai a samu kuma wani big red candle. To ana samun big red candle. So a wannan lokacin ne aka samu evening star. A wannan lokacin kuma ka san kaya za su yi down trade ne, su down trade. So da kyau, amma fa ina ƙara jaddada ma ya kasance ka samu gap, ka samu gap. Za ku ga shi ma wannan yana da gap up da gap down, yana da gap up, yana da gap down. So wannan kenan, wannan shine cikarsa. Wannan candle ɗin guda uku idan aka same su, so shine aka samu evening star. Kada ka damu da wani upper shadow ko lower shadow. Ta iya yiwuwa misali ka samu wannan shadow ɗin kamar lower shadow sa ya ɗan zo har ta nan, ya zo ta cikin nan gurin misali, ya zo har ta nan. Wannan shi ma ya ɗan yi tsayi haka misali. To almuhim dai idan ka samu small body, small body sai ya kasance yana out gap, yana out gap. So idan ya kasance yana out gap, bodynsa bai taɓo nan ba. Ta yiwuwa da a ce misali bodynsa ya yi tsayi ya ta taɓo nan, ya yi haka kamar ya zo har ta nan kamar bodyn. So gaskiya wannan ba morning star ba ne, wannan ba morning star ba ne, ko kuma ba evening star ba ne ba. Ka riƙe, ya kasance bodynsa yana outside ne, yana outside ne. Idan ya kasance yana outside, so shine zai kasance an samu wato evening star ko kuma morning star. Saboda idan ba a samu gap ɗin nan guda biyu ba, gap up da gap down, zai iya kasancewa wani abu daban, zai iya kasancewa wani suna daban. Saboda haka ne na kawo muku wato ko Tasuki gap. So amma kafin Tasuki gap, bari muku wani inda ake samun sa da kyau. Lokacin da kaya suke yin down trade misali, inda in ka same shi zaka fi cin riba lokacin da kaya suke down trade, suke down trade, suke down trade, ya aka samu first closing, aka ƙara samun second closing a wato ko double down kenan, wanda na kira wanda double bottom ne, na kira shi double down saboda zai fi daɗi. Double down kenan, mutane sun fi gane up da down. So in aka samu double down kenan, aka samu first bottom, a second bottom daidai nan gurin, idan ka samu morning star, so za ka iya shiga kasuwa guarantee. Idan ka samu morning star a daidai nan gurin, idan ka shiga kasuwa kuma, la ilaha illallahu, kaya kuma za su fara wato ko down up trading. Sannan morning star again, lokacin da kaya suke yin up trading, ana sassamun sa a irin wannan wajaje ɗin. Za ka iya samun sa a nan gurin, morning star nan morning star ne, nan morning star ne. Ta iya yiwuwa ka samu nan morning star, nan kuma ka samu evening star. Kaga sun dawo, an samu morning star a ta nan, nan kuma an samu evening star, an samu morning star. Sannan nan ma za ka iya samu kamar haka, inda yake zigzag haka. Nan gurin an samu morning star, nan gurin an samu wato ko evening star, za ka iya samu. So lokacin da kaya take up trading ko down trade, ana samun morning star ko evening star. So amma ya kasance inda za ka fi samun riba shine ka same shi a second top ko kuma a shoulder, za a samu riba sosan gaske. Shi yasa a wannan lokaci sai ka fahimci wannan kenan. So akwai amfanin gap. Dama sai na kawo muku Tasuki gap za ku fahimci amfanin gap. Tasuki gap yana da bearish, yana da kuma bullish. Tasuki gap kenan, yana da bearish, yana da bullish. Za mu fara da bearish ɗinsa saboda bearish ɗinsa shi ne yake kama da wato ko morning star, shi ne ke kama da morning star. Za mu fara, za ka samu bearish Tasuki gap, gashi nan sunansa na nuna muku bearish Tasuki gap. So shi kuma bearish Tasuki gap, kamar yadda morning star yake, idan aka samu wato ko jan candle, sai aka samu, amma lokacin kaya fa suna down trading, ka riƙe. Lokacin da kaya suke down trading, ka riƙe, sai aka samu wato ko wani candle ɗin. Za ga shi ma morning star, lokacin da kaya suke down trade ne, sai aka samu small candle, walau kore ko kuma ja, amma wannan ya an fiye samun sa a kore, saboda shi wannan yana da bambanci da morning star. Sai aka ƙara samun kuma wani small candle ɗin. Ka ji da kyau? Ya aka ƙara samun wani small candle ɗin. Wato ko can morning star an samu big candle, aka ƙara samun candle na uku da ya fito, amma shi kuma wannan sai aka ƙara samun wani small candle ɗin. Me kake tunanin kaya za su faru? Me kake tunanin abu zai faru a wajen gun? So a wannan waje ɗin kuma kasuwa ba up trading za ta yi ba, za ta yi down trading ne. Ƙa'idansa, ka riƙe ƙa'idansa. Idan na faɗa ma ƙa'ida, idan baka cika, bai cika wannan ƙa'ida ɗin ba, za ta iya yiwuwa ka shiga wata kasuwa ko ma ka samu ba daidai ba. So shi wannan ƙa'idansa bai Tasuki gap ɗin nan shine ya kasance an samu gap down, amma kuma ba fa a samu gap up ba. Again, wannan shine ƙa'ida ta farko, a samu gap down amma kuma ba a samu gap up ba. Sai ƙa'ida ta biyu, ya kasance green candle ɗin ya yi closing a cikin gap. Na fitar da gap down, afwan, haka ne? Gap down, haka ne? Gashi gap down, haka ne? So an samu gap down inda za ku jawo, bari in jawo layi na, za ku gani. Wato ko layin nan da na jawo, za ku ga wannan candle ɗin na uku, za ku ga ya yi closing ne a cikin gap. Idan da ba a cikin gap ya yi closing ba, misali girman wannan candle ɗin ya kasance ya je har ta nan, kaga ya je bodin wannan kenan, ya je bodin red candle kenan. So wannan ba Tasuki gap ba ne, ba bearish Tasuki gap ba ne ba, wani abu ne daban. Ina ƙara gaya ma, su wannan candlestick ɗin suna da ƙa'idodi ne. Su ƙa'idodinsu ne in ka sani, ko da forex trade ka shiga, baka da damuwa, za ka samu ɗan abubuwanka. So ya kasance, ina ƙara gaya ma, an samu gap na down amma ba shi da gap up, ƙa'ida ta farko. Sannan kuma ƙa'ida ta biyu, ya kasance ya yi closing a cikin gap down, ya yi closing a cikin gap down. Shi kuma wannan ya kasance wato da closing ɗinsa da opening ɗinsa gabaki ɗayansa a ƙasan ma gap ɗin yake, yana ƙasan gap down, yana ƙasan gap up, duka yana ƙasan su. Ya kasance haka. Ta yiwu wannan za ka iya samun sa ya ɗan matsu sosai, ya morning star za ka iya samun sa ya ɗan matsu sosai, ka iya samun ɗan gap ɗin ɗan mai tsitsi. Almuhim dai bodin sa ya kasance bai taɓa wannan bodin ba, sannan kuma bai taɓa wannan bodin ba, wato ko wannan bodin kenan, ba maganar upper shadow ko lower shadow ba, bodin kawai, bodin ya kasance bai taɓa wannan bodin ba, bai taɓa wannan bodin ba. So a wannan lokacin ne aka samu morning star. Sannan shi kuma wannan bodin sa ya kasance yana cikin wato ko gap. So a wannan lokacin ne aka samu Tasuki gap. Waɗansu wanda ba su san Tasuki gap ba za su iya ganin wato ko wannan gurin su ce morning star ne. Idan suka siyi kaya a waje ɗin kuma, kaya kuma za su yi down trading a wannan lokacin ɗin, kuma za su yi asarar kuɗaɗensu. Yasa ba wai kawai in ka san morning star ba kawai sai kai tunanin, a'a, ai shikenan, duk inda naga kaza da kaza kawai shikenan na samu morning star, shikenan burin sai in bindima. A'a, ya kasance ka samu, ma'ana ka samu entry ka na shiga kasuwa, ka samu confirming ka na shiga kasuwa, shine zaka dinka shiga kasuwa wato ko ba tare da ka samu damuwa ba. Wannan kenan. Yasa waɗanda suke yin trading da yawa, waɗanda suke yin trading za su ga sun san kaza, sun san kaza, sun san kaza, amma kuma sun shigan kuma za ka ga sun yi asara. Sun shigan za ka ga sun yi asara. So da kyau. Sai kuma bullish Tasuki gap. Bullish Tasuki gap yana kama da wato ko evening star, yana kama da evening star, ka riƙe.
So shi kuma bullish Tasuki gap, ya ake samun sa? Lokacin da aka samu bullish Tasuki gap na farko, ana samun sa ne lokacin da kaya suke up trading. Lokacin da kaya suke yin up trading, sai aka samu wato ko candle naka, in aka samu candle, wato ko green candle, sai aka samu small candle. In aka samu small candle, so a wannan lokaci ɗin kuma aka ƙara samun wani small candle, aka samu small candle guda biyu, ga su nan na buga muku ga su, kuma ya kasance shi ma closing ɗinsa ya kasance a cikin gap ne. Wato ko wannan candle ɗin na uku, closing ɗinsa ya kasance yana cikin gap. Idan closing ɗinsa ya kasance a cikin gap ne, so a wannan lokaci ɗin kuma me kasuwa za ta faru? Za ka yi tunanin kamar in kana forex trade za ka yi sell, an samu evening star. A'a, ba evening star aka samu ba, an samu Tasuki gap. Idan aka samu Tasuki gap, idan aka samu Tasuki gap, menene zai faru? Kada ka yi tunanin idan aka samu Tasuki gap, idan kana forex trade za ka iya siyan sell, ka sayo wato ko short. So a wannan lokaci ɗin, in dai ka sai short, ka yi kuskure. Ba evening star aka samu ba, Tasuki gap aka samu. Idan aka samu kuma Tasuki gap, abin da zai faru, za a samu continue na bullish trade ne. So a wannan lokaci ɗin, idan dai har kai buy short, so gaskiya fa kana cikin risk. So wanda ya fahimci morning star da evening star, ya fahimci bearish Tasuki gap da kuma bullish Tasuki gap, gabaki ɗayansu za ka gansu kowannensu 3-3 candle ne, gabaki ɗayansu 3-3 candle ne. Amma sai dai bambancin su da bambancin gap da kuma bambancin candle, kuma bambancin candle, ina ƙara faɗa, bambancin gap da kuma bambancin candle. So sai a riƙe wato ko wannan karatu na wato ko morning star da kuma evening star da bearish Tasuki gap da kuma bullish Tasuki gap. So a wannan lokaci za ka iya shiga kasuwa. Sai ɗan ƙarin haske akan wato ko Tasuki gap. Tasuki gap an fiye samun sa a irin daily chart. Kowanne chart za ku ga yana da time frame da za ku duba sama, za ku ga akwai 1 minute, 2 minute, 3 minutes, har zuwa 15 minutes ko 1 hour ko dai makamancin haka dai. Ko dai makamancin haka. So amma shi kuma morning star da evening star a ta ko'ina samun su ake, ta kowane yanki za ka iya samun su. Kowane yanki za ka iya samun su. So amma wannan za ka iya yiwuwa ka shiga kasuwa ka ta bincikawa amma baka same su ba. So amma ta iya yiwuwa ka same su sabida ka san me zai faru ko da ka same su, ka yi karatu na wato ko class. Yauwa, ka yi karatu na class, sai ka bambance wato ko waɗannan abubuwa ɗin, up trading, continuation da continuation trading da kuma reverse trading. Idan aka samu morning star, za a samu reverse trading ne. Idan aka samu wato ko Tasuki kuma, za a samu wato ko continuation na wato ko trading. Sai ka riƙe sosai. Wannan shine taƙaitaccen karatunmu a kan darasi na Tasuki gap da kuma morning star, bearish and bullish. Wannan kenan. Waɗanda suke da tambaya kuma, su za su duba ƙasan bidiyon nan, sai su yi mana tambaya akan abin da ba su gane ba game da wannan karatu da muka kawo na wato ko candlestick. Na gaya muku candlestick upper shadow da lower shadow ba shine mai muhimmanci ka haddace ba. Abin da yake da muhimmanci ka haddace shine ka haddace body na candlestick. Ka haddace body na candlestick shine wannan. Da haka idan wannan bidiyo ya burge ka, ka ji daɗin wannan bidiyo, kada ka fita daga wannan bidiyo ba ka yi mana liking ba. Ka danna mana liking. In ka danna mana liking na wannan bidiyo ɗin, za mu ji daɗi kuma zai ƙara mana ƙarfin gwiwa mu gane cewa kuna son wannan bidiyo ɗin. Saboda idan muka kuna son abu, shine za mu dinga kawo muku. Ku danna liking. Sannan kuma waɗanda wato ko ba su yi subscribing ɗin channel ɗinmu ba, su danna mana subscribe, sannan kuma su danna alamar ƙararrawa.
Domin idan mun sa sabon bidiyon mu, za su ga notification a saman wayansu, kawai sai dai su danna, wato ko za su ga alert a saman wayansu, sai dai kawai su danna bidiyo ɗin kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Shine amfanin wannan ƙararrawar da kuke ta ji muna cewa ka danna ƙararrawa. Shine ina sa bidiyo za ka ga ya faɗa wayanka, kawai sai dai kallo. Za ka gan shi a saman wayanka, kawai danna za ka sai dai kallo. Amma idan baka danna notification ba na ƙararrawa ɗin nan, su kura na sa bidiyo ba lallai ne ka gan shi ba gaskiya. Amma dai kana bibiyan mu, kai mai bibiyan mu ne, za ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna wannan, wato ko wannan ƙararrawa ɗin. Kana danna ta shikenan, sai dai ka dinga samun wato ko darasi a garaɓasa. Wannan kenan insha Allah. Muna godiya sosai da sosai ga masu tambaya, su yi mana tambaya a ƙasan bidiyo. Wannan shine takaitaccen karatunmu a wannan tasha tamu ta ilimin crypto and trading.